Ya ce munqadi'u sanadi, idan aka ce hadisi na munqadi'u sanadi, mai yankake isnadi, an gane? To huwa allazi lam yattasil sanaduhu, shine wanda isnadi ne bai haɗu ba, bai sadu ba, an wane an wane, an samu wani bulo da babu, an gane ko? Wanga ya ciro ga na sama garai wanda bai haɗu da shi ba, an samu matsala ko ba samu ba? To shi na wanda isnadi ne bai sadu ba. Wa qad sabaqa, ya kori ya gabata gare mu, anna min shurudil hadisi sahih wal hasani, daga cikin sharuɗan hadisi ya zamo ingantacce da hasanun, an yakuna bi sanadin muttasilin, ya zan da isnadin da yake ɗore, wanga ya ciro ga wanga ya haɗu da shi, wanga ya ciro ga wanga ya haɗu da shi, an gane ko? To wanga shi ma matsala ta tun warko babu haɗuwa, wanga ya ciro ga wanda bai haɗu da shi ba, ya yanke, ya ciro ga wanda kila ma ko da ya faɗi kila ya daɗe da mutuwa, ko da ya tashi kila ya daɗe da mutuwa, ya ce ya samu gare, bai faɗi wanda ya samu gare wanda yake tare da shi ba, shi ko yadda ya samu ga wancan ba. Kaga akwai matsala ko babu? Akwai matsala. To shi aka ce mun kaɗi a dunkule kenan, rarrabe kuma ga hinan tahi. Yawwa, Malam ya ce bi na biyu kenan ko? A na muke bayan abin nan ba ko? Ya ce an ya kuna bi sanadin mu yawa, to shikenan. Na biyu malam ya ce wa yanqasimu ila arba'ati aqsami, shi mun kadi na aka ce hadisi mun kadi shi na da kashi kashi huɗu, sunaye huɗu da aka yi mai. Wagga kala a yi mata wanga suna, wagga kala a yi mata wanga suna, wagga kala a yi mata wanga suna, wagga kala a yi mata, to haka kashi huɗu. Shi mun kadi ya kasu kashi huɗu, wagga kala da nata suna, wagga kala da nata suna, wagga kala da nata suna, amma dunkulen su mina na mun kadi. Saboda abin da aka ce mun kadi, wanda dai in dai cikin isnadin akwai bulon da babu haɗuwa, wani ya ce wa daga wani, amma babu wani bulo guda wanda zai haɗa su, an cire ko da bulo guda na, to shi kina ya zama kadi. Dada bulo biyu an ka cire wuri guda, bulo guda an ka cire, ko an cire wani bulo can, an ƙara gaba an cire, duk dai ai dai ba a dai haɗu ba ko? To dama abin da aka so dai mu samu dai, duk abin da yake bai haɗu ba ana ce mai mun kaɗewan a dunkule. To amma kuma a rarrabe ya kasu kashi huɗu. Yawwa, sai malam ya ce wa yanqasimu ila arba'ati aqsami, ya kasu kashi huɗu. Mursalun, akwai wanda aka ce mursali, cikin munqadi akwai mursali. Wa mu'allaqu, akwai mu'allaqi, an gane ko? Shi ma cikin munqadin. Wa mu'udalun, akwai mu'udalu, shi ma cikin munqadin. Wa munqadin kuma akwai munqadin, kuma cikin munqadin kuma akwai munqadin, an gane ko? Shi ma munqadin wannan. Yawwa, eh, shi ma munqadin din, an gane ko? Cikin munqadin kuma akwai munqadi, an gane ko? Yawwa, shi kalmar munqadi'u duk ta shahi waɗanga hanyoyi guda huɗu, amma kowace hanya na da nata suna daban, amma dunkulen su kashe kashen ga huɗu duk munqadi na. An fahimta? Da madalla. To na ɗaya malam ya ce fal mursalu, shi mursali, mi aka ce mursali? Ma rafa'ahu ila nabi, abin da ya ɗaga ya zuwa ga annabi, sahabiyun, wani sahabin da lam yasma minhu, bai ji ga annabi ba, sahabi na ƙarami bai ji ga annabi ce mun ta can gaba, awo hukunci sai mun ta gaba, amma dai yanzu ana ce mai mursali, ana aiki da shi ba aiki da shi, wannan kujera sai mun kai jimon, sai mun kai ga jimon. Yawwa, to a taƙaice mursali kenan. Wal mu'allaqu, wanda aka ce mu'allaq, an gane ko? Ba mu'alliqu ba, mu'alliqu wanda ya rata da shi, a'a, mu'allaqu wanda an karata yasuwa, an gane ko? To ma huzifa awwalu isnadihi, wanda an ka shahe mu harkon isnadi ne. Yanzu ba malamai irin imamai da suka rubuta littafai ba su a harkon isnadi ba. In an ka ce littafin Bukhari, wa a harkon isnadin hadisi shi Buharin da garai har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zan wanda a kusa garai mallami ne, sai ya hira ya ɗauko ga na sama garai, an gane ko? Yawa, ko Buhari na ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa ko Ibn Majah, duk dai malamai waɗanda masu tahariji, ko wani malami shi a farko isnadi, ko da Maliku na ga littafi ne muwadda, shi a farko isnadi. Saboda haka daga gare za a farawa.
To madadin sai shi faɗi wanda ya samo gare, sai ya hira ya kai ga mallamin mallami ne. An gane ko? To shi aka kira da wannan suna mu'allaki, an shahe mai harko isnadi. An fahimta? Malam ya ce kuma ba suna guda ga mu'allaki ba. Wa qad yuradu, kuma so da dama ana nuhi bihi da shi mu'allaki, ma huzifa jami'a isnadihi, ma huzifa jami'u isnadihi, abin da an ka shahe ma duk isnadin gaba ɗaya, tun daga shi wanda ka ba da hadisin han habbulon ƙarshe duk ya cire, iyaka ce annabi ya ce. An gane ko? Duk ya share kowa. An gane ko? To shi ma ana yi mai suna da haka nan. An gane ko? Ana ce mai mu'allaki shi ma. Yawwa, an ka shahe duka ne isnadi ne, ka qaulil Bukhari, kamar magana Bukhari ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yadhkurullaha fi kulli ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana zikirin Allah, yana ambata Allah dukkanin halaye ne. To kai a Buhari sahabi kake? Ba sahabi na ba. Kaga duk isnadi ya share komi, kuma ya kawo da shi da siga ta jazm. To irin wanga shi ma mi a hukunci ne. Yanzu dai a taƙaice mun dai gane mu'allaki na hukunci ne, sai mun kai mi gaba ta jimun. An fahimta? Yauwa, sai mun kai gaba ta jimun ma gane cewa i ana amsa ko ba amsa, ko in ana amsa ta wace hanya aka amsa, ta wace hanya ba amsa. Wannan sai mun tai can ga jimun. Masha Allah, a taƙaice dai yanzu shi aka ce mu'allaq wanda an ka sha farko isnadi, kuma ana yi mai suna da mu'allaki wanda an ka sha mai isnadi gaba ɗaya gagab. An gane ko? To malam ya ce fa amma ma yanquluhul musannifuna, amma abin da malamai masu wallafa littahi ka cirowa, za ka littahi ka te ka ɗauko Bukhari ko Muslim ka rubuta cikin littahinka, wa ana Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rawahu al-Bukhari, ko wa an abi wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala kaza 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 rawahu an-Nasa'i. To kai ma ina isnadi? Ka ko sai in za ka kawo naka isnadi tun daga na ai aiki ya same ka. To ya za shi wannan mi an matsala tai? To matsala tai ba mai bai bata da nauyi shi. An gane? Abinda malaman tasnifi ka wallafa littafai ka ciro wa su ciro hadisi cikin littafin bawan Allah su sa ga littafin don su fa'idantar da mutane, ka sahibul umdati, kamar wanda mai littafin umda yayi, da irin mai bulugu, da irin mai riyadu. An gane ko? Arba'una Nawawi ko duk ya ka ce qala Rasulullah, da an wani sahabi sai a ce manzo Allah ya ce, sai ka ce to shi Imamu Nawawi ina shi ina zama tabi'i ko ba haka ba? To kuma ya yi littafi ya ce shi a da littafin ga, kuma ya ce ana Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce kai Imamu Nawawi ina ka ga manzo Allah? Kai malam mai umda ina haga ina haga sahabi, ina haga sahabin ga, ko ba haka ba? Kai malam mai bulugu ina haga sahabin ga ko? To yanzu ni amahita. To shi na mallan zai faɗa mana rahimahullahu, ya ce masalan ga misali na buga mana littafin mutum guda yana nan wai irin hakan ga. Kun san da an kama misali ko da kwara guda an ka baka gane ai shikenan, ba sai ai ta cewa da kaza da kaza ba. Yawwa, shikenan. Yace amma ya zamine ne mansuban ila aslihi, amma yana jingina shi ga asuli ne. Da ya ƙare ai sai ya ce rawahul Bukhari. Ko kai ko mai umda kana cewa to ai shi mai umda bai ci a ƙarya haka ba, karanta muqaddima ta ba, dama muqaddima ta kawai dama mai littafi ga abin da ya kani can cikin muqaddima ta yi ya ce roƙo ne an kai shi rubuta littafin da mattafaqa alaihi imamani, abin da imamai guda biyu sun kado gare, ya ce kuma ya karɓi haka. Tunda ya ce ya karɓi haka, mina na kenan zai kawa mattafaqa alaihi imamai. Saboda haka da kaga hadisi cikin littafin yana nufin mi kenan? Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Shi mai bulugu shi ko dama ya faɗa ma bai ce ma dunkule akan mattafaqa alaihi ne ba. Saboda haka da ya kama in nace sab'a na suwa ne kanu, in nace kaza, to kaga a taƙaice ya jingina shi mi ga wanda ya ɗauko hadisin cikin littafi ne. Saboda haka kenan matsala ta kuma ina ta kuma inda ya ciro ta, sai ka te ka bi zaren nan, ka bi inda ya ɗauko shi, sai ka kalla a gani ina isnadin wannan mutumin, wannan malamin. Kaga shi kenan ya huta sheka. Yawwa, ya kawo hadisi ya shaye mai isnadi duka, ya kawo sahabi sai annabi, amma kuma ya jingina shi ga asali na inda ya ɗibo, biduni isnadin, ba tare da isnadi ba.
An gane ko? To fala yuhkamu alaihi bit ta'liqi. Ba a hukunci ga wani hadisi da mu'allaki kamar da Buhari ya kawo shi, a ce a to nan kan Imam Nawawi ya shahi mai isnadi, ya ce manzo Allah, Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya ce. An gane ko? To ba a yi mai irin wannan hukunci tunda shi ya ce ga wanda ya ciro garai. Hatta yunzara, har sai an kuma an diba, ai da ma an ce mansuban ila asali ko ya jingina ga asali ne, to asalin nan za mu biya duk wanda ya ce ya roto shi, sai za mu koma mu biya hatta yunzara, sai an diba fil asali ga asalin na almansubi wanda ya jingina hadisi ilaihi garai, inda ya jingina shi ce wani ya roto, sai mu tai can mu dibo mu gani, mu ce ga ko hadisin ga, sai mu dibi mazaje na lahiya lau lahiya lau, daidai suke amshi hadisin su awo daidai suke, sai ce to shikenan hadisi ya zai ingantacce. Li'anna naqilahu, don wanda ya ciro hadisin gaira musnadin lahu, ba shi ajin yana ga hadisin ba. Abin da na ambata muna, Bukhari da yayi kawo littafi ne rahimahullahu, ya kawo hadisi cikin littafi ne, ai shi musnad, shi ajin yana ga hadisin, don da gare za a farawa. Ni da garan ni Buhari na samu ga malami na, wani ya samu ga wani. Imam Malik jingine yake ko Imam Muslim jingine yake ko wani su jingine, to shi wanga jingine yake gare su, jingine yake ga isnadin. A shi waɗanda an jingine suna ya ɗauko hadisin cikin littafin su. An gane ko? Shi wanga Imam Nawawi ko mai Bulugu ko mai Umda ba su jingine ga isnadin. Wanda an jingine ga isnadin shi an mai littafin da sun ka ciro hadisi garai, hadisi ga littafi ne ko? To tun da ba su an jingine ga hadisin ba, to ba a cewa sun kawo hadisi mu'allaq. Ya ce wa inna ma huwa, sai dai shi wanga bawan Allah mai ɗaukuli hadisi ya sa cikin littafi ne, far'un wani reshe na kawai. In ku an ka ce reshe, ka dibi itaciya da kyau, in an ka ce reshe, wala far'u lahu hukmul asli, reshe hukunci asali aka yi mai ko? Saboda haka tun da reshe na ya ce wuri kaza ya ɗauko shi, sai mu tai can mu diba asulin nan, hukuncin da duk aka hadisin na cikin wancan asulin shi aka wangana shi. An bayyana ko? Shi aka wangana shi. In sahihi na wancan, to wangana shi da ya kawo nan sahihi na. In hasanun na hasana, in da ibi na da ibi na, in maudu'i na maudu'i na. An gane ko? To ko da ko ya gaishe ko, ko da ko ya hasana shi. An gane ko? Hukuncin da aka wance ni dai cikin wancan asali, to shi aka wangana cikin littafi ne. A yi ta haka ko sai a kwashe lahiya ga addini. Ko da wani katon dan bidiya ya littafi ya ci wani ya ce, wani ya ce hadisi na sahihi, ya rubuta sahihi, to ya ce wani ya ruwaito ko ba sai ka je ka ba inda an kare, to sai ka riba zajen ka ce a ƙarya he kai wala dan bidiya nan ba haka nan na ba, hadisin nan ba sahihi na ba, ƙarya he kai da ifi na, saboda ciki ne akwai wani, akwai wani da wani da wani, matsala gare su kaza da kaza kaza, imamu wani ya ce kaza akai ne, wani ya ce kaza aka kai ne. Shikenan kaga an tare mana addinin mu wanda ba zai lalace ba, alhamdulillah. To wannan a taƙaice kenan hadisan da muka samu cikin littafin Bulugu, Riyadu, Umuda da sauransu ba su da wata matsalar komi, tunda wanda ya kawo hadisin ya ce wani ya roto shi. In kana son bincike ka tai can inda wanda yake jingine ga hadisin wanda ya roto cikin littafi ne ka gani, amma ba su a jingine ga hadisin ba, su ba jingine suke gare ba, santarara suke, iyaka sun ɗauko na wani zuwa, amma su wadancan gamudo na jingine suke ga hadisin tun daga nesa abin da ya sama. Allahu akbar. To ina muke malan? Na uku malan ya ce wal mu'dalu, abin da aka ce ma hadisi mu'dal cikin munqadi ko, na uku daga cikin hanyoyin munqadi, ma huzifa min asna'i sanadihi, abin da an ka shahe tsakiyar isnadi ne. Farko mallami ne da ya samo ya ambata shi mai ruwaito hadisi, amma can tsakiya sai ya cire bulo biyu, yatto mai ya ƙara gaba. To in an cire mutum biyu cikin sinadin hadisi, fa aka sara ko abin da ya yi biyu ala tawali, amma kuma jere, ba an cire guda nan ba aka kawo wani aka ƙara gaba an ka cire guda ba, a'a an cire wanga an cire wanga kuma haɗe suke, kuma ba harkon shi mai ruwa ba mai harkon mai littafi ba. Kamar a ce Imamun Nasa'i misali ya kawo hadisi ya kawo Qutayba, Qutayba malami ne na ko, kaga ya kawo sai nasaba ga Qutayba bai kawo ba, da wanda ka bi mai bai kawo sai ya kawo nasaba gare su. An gane? To in ya irin haka nan misali kaga ya kawo mutum biyu tsakiyar isnadi kuma ba harko ba misali. To irin wannan hadisin shi aka ce ma mu'udalu. Misali na ni da haka, Yawa, don mu fahimci karatun kawai. Yawa, abin da yake mutum biyu ko abin da ya yi sama ga mutum biyu. Yawa, ana samun irin haka nan ko ga shi Imamu Malik cikin littafi ne mu wadda ko rahimahullah, ana samun haka nan. To madalla. Yace wal munqadi'u, shi kuma munqadi ma huzifa min asna'i sanadihi, wanda an ka sha farko isnadi ne. An gane ko? Farko isnadin wanda shi wannan malamin ya samu hadisi gare bai kawo shi ba, sai ya kawo mallamin mallami ne, ya kawo ya sama da shi, to shi aka ce ma munqadi'un. An gane ko? Rawin wahidi, maroci guda, aw rawiya ne ko marwayata guda biyu, tun daga malami ne da ya ka samu gare da mallamin mallami ne, kenan daga rai iyaka ya cira. An gane ko? Wani lokaci hadasani an Malikin annahu balaga anna Abdullahi bin Umara. Wani lokaci daga Nafi ka samu hadisi daga dan Umar. Wani lokaci ya saba sai yayo ƙasa ga wani mutum da wani mutum sannan ya kai ga dan Umar. To kaga in ya zan mutum biyu na ko mutum guda, to a taƙaice irin wannan shi aka ce mami munqadi'un. Yawwa, tun daga shi mai ba da hadisin ya cire malami ne ko har ya cire mallamin mallami ne, guda ya cire ko guda biyu, kai fa akasar ko abin da ma yayi haka, la ala tawali, amma ba jerance ba. Yawa, in sun zan jerance, in daga biyu na ko in sun zan jerance mudalun na ko, yawa. Amma in ba su zan jerance ba, nan ya cire guda, can gaba ya kuma cire wani, bayan ya kawo wani daidai sai ya kuma cire wani can gaba, ba jere ba, to shi ma duk ana ce mai munqadi wani. Amma in ya zan ala tawali kan mu'udalun na haka take. Yawa, to yanzu sai mu tayi malami a fiƙi wanda zaka ba mu gauga matsala mun ji ta. Yace wa qad yuradu bihi, ana nuhi da kuma wagga matsala ta munqadi'un. An jiya kullu ma lam yattasil sanaduhu, duk abin da isnadi ne bai zan sade ba, ana ce mai munqadi'un. Ba shi yasa mai suna daga farko ce munqadi'un ba, sai ce gida huɗu yake ba. To kenan shi wanga munqadi'un ana mai suna da cewa duk hadisin da isnadi ne bai sadu ba, daɗa mutum guda a babu harko, biyu a babu, nan guda can guda a babu, ƙarshe a babu, inda isnadi bai san ba, shi kenan ana ce mai munqadi'un. An gane ko? To in ya za an yi mai wanga suna da cewa muddin da isnadi bai sadu ba mun kaɗi wannan, to fa yashmilu al-aqsama al-arba'ati kulliha, ya gami dukkanin kashe-kashen nan guda huɗu kenan ko? Kenan yanzu in mun fahimce sai mu ce mursalin hadisi mina na mun kaɗi na, mu'allakin hadisi mina na mun kaɗi na, mu'udalin mun kaɗi na, mun kaɗi kuma dama haka a suna ne. An gane ko? To masha Allah, Allah ka shirye shi mu. Mala ya ce to yanzu muna son mu ga misali. Misalu zalika, misalin wannan. Ga hinan tayi. Ma rawahul Bukhari. Jama'a ko abin ya yi muku nauyi abin. Na kuna kwana, kwana abar kwana. Kwana abar kwana abar kwana. Wa alaikum assalam, wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Na kwanan kun an tashi lafiya. Alhamdulillah. Ya aka yi? Eh, niya. Wai da dura wa shi. Ta. To masha Allah, bismillah. In tai? Shikenan.
Gaskiya dai kun takura mana gaskiya.
To da. Allah ba mu haƙuri.